Ma'ana dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi, to kamar Allah ne ya haramta shi. An gane? Saboda Allah ta'ala shi ya umarni da abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi kulli ma qala wa i'tibar kulli ma fa'ala. Al-Imam Ibn Hazm a cikin al-Ihkam ɗinsa, zan ɗauko wata magana tasa mai muhimmanci, yana cewa walau anna imra'an qala, inda za a samu wani mutum ya ce la na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani lakana kafiran. Inji Ibn Hazm, in aka samu wani mutum ya ce ba za mu karɓi komai ba sai abin da ya zo a ƙur'ani, ya ce wannan ita ce da'awarsa, ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati. Wannan ba ko saɓani tsakanin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ba zai karɓi hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da su ba, iya ƙur'ani zai yi, ya ce to ya fita daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hukuncinsa kafiri ne, in ji Malam Ibn.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.